نحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ما ka jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, wanda wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa yake gabatar muku a koda yaushe. A wannan shiri na Ahlul Baiti, kamar yadda muka saba, shiri ne da a cikin shi muke tattaunawa akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja, domin sanin tarihinsu da falalolinsu da darajarsu da kuma sanin haƙoƙinsu da ke rataye a wuyan mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, mukan gayyato malamai masu mana bayani akan tarihin waɗannan iyalai masu albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau ma muna tare da baƙonmu dai da ya saba bayyana a cikin wannan shiri, Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, muna maka maraba lale da sake shigowa zauren mu na shirin Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu dai, Malam Abdulrahman ba bako bane, ya saba bayyana a koda yaushe a cikin shirin namu. Shi malami ne mai nazari da bincike akan tarihin addinin Musulunci a matakin digiri na uku, PhD kenan, a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a Malam Abdulrahman, masu kallon mu suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda ka ɗauko mana bayani akan tarihin uwar muminai a Nana Safiya bintu Huyay radiyallahu anha, inda lokaci ya ƙare mana, inda kake ambato mana falaloli da darajoji na wannan uwa tamu mai albarka. To za mu so a ɗaura daga inda muka tsaya a wancan shirin, ci gaba da ambatan falaloli da darajojin wannan uwa tamu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Malam Ahmad, kamar yadda ka faɗa, zaman da ya gabata mun ambaci wasu daga cikin wato falaloli da kuma darajar wannan baiwa Allah. Ikon Allah, za ɗan ƙara wasu abubuwan da lokaci zai ba mu damar faɗa. Ita dai wannan wato Safiya bintu Huyai, babbar daraja ta samu ita ce wannan darajar da muke magana ita, darajar kasancewar ta ɗaya daga cikin Ahlul Baiti kuma ɗaya daga cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wata daraja ta samu bata kai wannan wato daraja girma ba. A banda wannan kuma tana da wasu darajoji na abubuwan da ta yi wanda suke nuna cewa lallai wato mata ce da take da wato ɗabi'a mai kyau da halaye mai kyau da kuma falala. Tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a garin Khaibar kenan, domin tun a garin Khaibar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, bayan ta karɓi musulunci kenan, an ɗan yi tafiya yar kaɗan, wato an ɗan bar garin ba da daɗewa ba, sai aka yada zango. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya tare da ita. Sai ta ƙi amincewa. Ta ƙi amincewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale ta. Da aka gama hutun da za a yi a wannan zangon da aka tsaya din, sai kuma aka ƙara tafiya. Aka yi tafiya mai nisa sosai, sai aka yada zango. Da aka sake yada zango a nan, sai wato ta amince Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita. To abin sai ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mamaki haka.
Sai ke tambayar ta me yasa can ta ki amincewa, nan kuma ta amince. Sai ce ba komai yasa ta yi haka ba illa wato abu ɗaya. Can inda muka yada zango na farko ba mu da nisa da garin Khaibar, kuma ba a daɗe da yaƙi da ya shiga tsakaninka da mutanen Khaibar ba, wanda da yawa daga cikinsu an kakkashe su haka da sauransu, wasu an kashe musu yan uwa. Na ji tsoron in yadda ka tare da ni agun wani abu ya zo ya faru da kai, saboda yau da su iya ma wani abu.
Gaskiya ne.
Eh, shi yasa wato na ki amince a wannan lokacin. Yanzu kuma daga mun fita daga wannan damuwar haka da sauran shi na amince. To ne yasa ta ƙara daraja a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana ƙara nuna cewa imanin ta ya kankama,
Ƙwarai, da kuma irin ƙaunar da take ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ƙaunar take annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbas. Wannan kuma kaga yana ƙara ma fito mana da wani abu, wato kasancewarta ta fito da ƙabila ta Yahudawa ba wai wani naƙasu ba ne gare ta ko wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Inda in ka kalli ƙabilar gaba ɗayanta akwai annabawa, akwai manzanni, balma wato babu wata ƙabila take da yawan annabawa da yawan manzanni irin Yahudawa.
Yahudawa. Na'am.
To amma me yasa ake wato maganganu a kansu haka da sauransu? Ƙin gaskiyarsu ne kawai.
Gaskiya ne.
To duk wanda ya fito daga cikinsu ya karɓi gaskiya, namu ne, namu ba mu da wani abu ne da shi wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan shine manhajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Gari babban misali wannan baiwar Allah, banda ma ita ga irin su Abdullahi bin Salam da sauransu wanda suka zama manya a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Sosai.
Ana kaga ba shi ba ruwan shi da kai dan wani kabila ne ko me.
Sosai. Ƙwarai, kuma wannan shine manhajin musulunci a koda yaushe.
Shine manhajin musulunci.
Musulunci baya kallon ƙabila ko launin fata ko nahiya. A koda yaushe abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kallo shine zukatan mutane, abin da zuciyar mutum ta ƙunsa na imani shine.
Zukatan mutane tabbas. Shi yasa ma ai da wato wasu cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi wa ita wannan uwa tamu gori da cewa ita ba Yahudiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki akan abun. Ya tabbata cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi wato wata tafiya da zai zuwa Makka, a cikin wannan tafiyar ya tafi da matan shi, ciki akwai ita Safiya ɗin, akwai Zainab, akwai Aisha.
Na'am. Safiya, na'am.
To ana cikin tafiya sai raƙumin ita Safiya ɗin sai ya samu matsala.
Safiya, na'am.
Ana irin da abubuwan da ke samu raƙuma na cututtuka haka yana su biyan buƙatar da ake so su biya na tafiya haka da sauransu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Zainab bintu Jahsh da ta ba da ɗaya daga cikin raƙuma, ita tana da raƙumi ƙari akan wanda take hawa.
Ok, to na'am.
Ko dai faɗa mata haka sai take cewa ni zan ba wannan Bayahudiyar raƙumi. To wannan abin ya ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, ya kuma wato ɗau mataki a kai, tunda har ya ɗau lokaci ma ba ma ya yi wa Zainab ɗin magana. Wasu suna cewa ma ya kusa kusan wata 2 baya mata magana. Haka wannan duk yana nuna ma wato yana fitowa da falala ita wannan matar.
Gaskiya ne. Kuma ita ma dai ita na Zainab na san ba na abu ne ya jawo haka ba illa irin dai ɗabi'a ta mata na kishi da ke shiga tsakaninsu.
Ita ta mata ta kishi, eh, kuma kishi kowace mata tana da shi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kishi ma aka yi wa karabutin mazaje balle kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai kuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A ga dole ya zama matan shi ma sun fi kishin, saboda su suka san kimar da suka samu ta kasance wasu mata ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Banda wannan kuma akwai wadda take nuna cewa Nana Hafsa mata ta mata irin haka.
Na'am.
Ta faɗa mata, tana mata alfahari. Tana mata aini ba wanda da ita da na Aisha suna nuna mata ai sun fi ta kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana muka duba wajen dangantaka kenan, kaga dukkan su Qurayshawa ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To da suka faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga mata. Ana ya faɗa mata me ya kamata ta faɗa ta rama abin da suka faɗa mata.
Na'am.
Shi ne ke ce mata ki faɗa masa cewa ai ke mahaifinki annabi ne.
Masha Allah.
A gun Laraba in ya ce baba ba dole ya zama baba wanda ya haifi, kakanka ko na 100 ne za ka iya ce mai babanka a Larabci.
Baba mahaifi, na'am.
Kamar da Allah ke cewa millata abikum Ibrahim. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duk larabawan da suke wannan lokacin, tsakaninsu Annabi Ibrahim kakanni nawa ne? Allah ne kawai ya san iyakacin yawansu.
Sosai, shi ma Yakan ce ana da'awatu abi Ibrahim.
Amma Allah ce abikum Ibrahim. Yawwa. To annabi ya ce mata mahaifinki ko kuma babanki wato annabi ne, yana nufin annabi Harun.
Na'am.
Inda kamar yadda ya gabata ta fito ne daga tsatson annabi Harun alaihi salam.
Na'am.
Ce sannan kuma baffanki annabi ne, yana nufin Annabi Musa alaihi salam.
Annabi Musa, na'am, tunda shi dan uwa ne ga annabi Harun.
Dan uwa ne ga annabi Harun.
Na'am.
Sai ce kuma ga ki yanzu ƙarƙashin annabi.
Masha Allah.
A gare ko ta ina fa alheri ya haɗu.
Lalle ta ko ta ina dai ta haɗa ƙwarai da gaske.
Tabbas. Saboda haka da me za su miki alfahari da shi? Ba su da alfaharin da za su yi da ya wuce wannan. Ana duk abin da su ambato na alfahari naki ya fi nasu. Wannan dai yana fito da ƙimar da take da ita a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darajarta da kuma falalarta.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Banda wannan kuma akwai wasu abubuwa da dama su suke nuna falalarta. Misali, akwai ruwa ta tabbata cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, matan suna kewaye da shi ana zaune.
Na'am.
Sai take cewa ina ma ciwon nan da kake fama da shi a kaina yake.
Allahu akbar.
Sai sauran matan haka sai suna ɗan kuskus ɗin nan irin neman fada kawai take yi haka da sauransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu abin da ta faɗa gaskiya ne. Ma'ana daga zuciya ta ya fito, ba wai ta faɗa ba ne haka dan neman fada, eh, daga zuciyarta abin ya fito.
Ba wai kawai ta faɗa ba ne don neman fada kawai da suke tunani. Allahu akbar.
Wannan ma duk yana ƙara nuna wannan annabi ya gaskata ta, ya gaskata ta abin da ta faɗa, duk yana ƙara nuna darajar take da ita da kuma falal da take da ita.
Na'am.
Haka ta ci gaba da zama tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wato rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato suka rabu kenan. Shi ya rasu, ita kuma ta ci gaba da rayuwa dai har zuwa lokacin da lokacin ta ya ƙare a zaman da ta yi a duniya.
Na'am.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan baiwa Allah ta yi wasu abubuwa masu muhimmanci, kuma tun ma a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance in Annabi na itikafi ta kan kai mai ziyara,
Na'am.
ta kan ziyarce shi a wajen da yake itikafi. Waga hadisin ma shahararre ne, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi ta kai mai ziyara, sai ya fito haka yana rakata.
Eh, sosai.
Wannan duk yana nuna ma kusancin da take da shi da shi, ƙauna haka da sauransu.
Ƙwarai, da irin ƙaunar da take tsakaninta da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, har ma da ya fito suna tafiya akan hanya da yake dare ne, wasu kawai suna ganin sai suka ƙara sauri. Da suka ƙara sauri sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala rislikuma, wato ku tafi a hankali, innaha Safiyatu bint Huyay. Ana wannan ba kowa bace ba, Safiya ce yar Huyay. Sai suke cewa subhanallah subhanallah. Sai Annabi yake ce musu ai shedan yana gudana a jikin mutum kamar yadda jini ke gudana. Na ji tsoron kar ya samu ko wani shari ko yi wani tunani haka mugu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam su halaka.
Gaskiya ne, su yi wani tunani. Ƙwarai sosai.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu Safiya ce fa.
Na'am.
Wannan duk yana ƙara fito da wannan kusanci ne da muka yi magana a kai da take da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baiwa Allah ta ci gaba da wato rayuwa kamar yadda muka faɗa, kuma ta ci gaba da yin abubuwa na alheri. A cikin abubuwan da ta yi na alheri akwai wato wata ruwaya da take nuna cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wata daga cikin wato bayinta ta tafi gun Sayyidina Umar lokacin yana khalifa kenan.
Na'am.
Sai take ce mai ai ya amiral mu'minin, ai Safiya gashi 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 tana son rana, wato girmama ranar Asabar, to kamar yadda Yahudawa suke girmama kenan. Sannan kuma tana taimakawa Yahudawa. Wani irin 'yan tsurkun nan ne, kamar dai tana son ta ce musuluncinta ba na gaskiya ba ne.
Eh. Subhanallah.
Da ta kai mai wannan karar sai kira na Safiya, sai ke tambaye ta gashi gashi abin da aka ce haka ne? Sai ce ina, bata sake girmama ranar Asabar ba tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya musanya mata da ranar Juma'a.
Juma'a, na'am.
Ce Yahudawa kuma dangina ne, kuma musulunci ma ya yadda ka taimaka dan uwanka ko da ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Ta wannan ɓangare ne nake taimaka musu.
Gaskiya ne, la yanhaakum Allah alladhina lam yuqatilu
La yanhakum Allahu an alladhina lam yuqatilukum fi ad-dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Wanda ya zamo ba su yaƙe ku ba ko ba su ƙoƙarin hana ku addinin ku ba daga cikin wanda ba musulmi ba.
Ƙwarai. Sosai.
Ba wani laifi ka yi mu'amala mai kyau da su, ka kyautata musu.
Ƙwarai. Kuma gashi ko iyayen mutum ma ko da ba musulmi ba ne, gashi Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa.
Tabbas.
Ƙwarai.
Duk wani abin da ake buƙata kyauta ka ba su. Kuma ai ko ita ayan nan dalilin saukar ta ma yana ƙara ƙarfafa wannan, tunda mahaifiyar Asma ce ta zo ta same ta a Madina, ta zo mata da abubuwa na wato tsaraba haka da sauransu. Ita kuma tana buƙatar wasu ɗan taimako haka abunta. Da ta ga hakan sai ta tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam me za ta yi. Shi Allah ya saukar da ayar nuna cewa waɗanda ba su yaƙe ku ba, amma suna son zaman lafiya da ku, to ku zauna lafiya da su, ku taimaka musu, ku kyautata musu.
Ƙwarai.
To wannan kyautatawar da Nana Safiya ta yi da ta wannan ɓangaren ne.
Na'am.
To wannan ba shi ba ne mahallin shahid wanda yake fito da wannan, wanda wannan shi ma yana nuna yadda take. Abin da ya faru bayan hakan ne, wato da aka koma gida tare da wannan baiwar tata, sai take ce mata me yasa kika yi wannan abin da kika yi? Sai ce mata wallahi shaiɗan ne kawai ya tunzura na je na yi wannan abun. Sai ce shi kenan ki tafi na 'yanta ki.
Allahu akbar.
Walladina inda yake cewa ne ayar bata zo mun ba. Ma'ana dai ka musu sharri maimakon su rama ma da sharrin, sai zama su da alheri ma su rama ma. Kaga da wani ne kina baiwa ta ki je ki kai irin wannan abin da a kaina, kamar fa tana nufin ta yi ridda ne, ba musulunci take yi ba haka da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma maimakon ta saka mata da irin abin da ta yi, sai ta saka mata da ta 'yanta ta ta wannan.
Kyakkyawa.
Wanda dai na fito da kyawun halayenta.
Kyawun halayenta da kyawun ɗabi'unta na.
Banda wannan kuma lokacin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake a lokacin wannan fitina din, lokacin da aka mai ƙawanya a gida aka hana shi fito, 'yan tawayen da suka zo, tabbas.
'Yan tawayen nan da suka zo suka mashi tawaye, na'am.
To a lokacin ta yi ƙoƙarin ta yi amfani da matsayinta a matsayinta na Ummul Mu'minin ta hana waɗannan mutane abin da suke yi, har ta fita haka akan abin hawa alfadari haka ta nufi wajen. To amma tunda waɗannan mutanen tunda ba su girmama wannan ba, ba su girmama garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su girmama khalifan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, shi Sayyidina Uthman kenan.
Ƙwarai.
Kaga ba abin da su girmama.
Ƙwarai.
Ko ba wannan da sun girmama littafin Allah yadda ya ce ga yadda za a yi ta'amuli da shugabanni haka da sauransu, duk ba su yi wannan abun ba.
Ƙwarai.
Ko da suka ganta sai suka wato nemi su daki abin da take kai. Haka an daki abin da take kai ƙarshe ya faɗi ya kada ita haka da sauransu. To tana ganin haka sai ce kuma da ni gida. Wannan ba komai yake so sai ya kunyata ni, kuma da ni gida. Da ta koma sai ta yi ƙoƙari haka tana taimakawa ana isarwa da Sayyidina Uthman da irin taimako, musamman ruwa na ƙasar ruwa suka hana, yana cikin abubuwan da suka hana shi, musamman ruwa haka da sauransu. Wannan duk yana ƙara fito da daurinta na rayuwa ijtima'iyya da kuma ƙoƙarin sulhunta da taimakawa wajen ganin cewa komai ya tafi kamar yadda ya dace.
To alhamdulillah Malam Abdulrahman, ina ga kusan ko iya nan muka tsaya a yi falala da daraja ta wannan uwa tamu ta gama fitowa ga duk wani mai buƙatan ya san falalarta da darajarta. Kusan baya ga wannan rayuwa mai cike da alkhairi, mai cike da albarka, wannan uwa tamu ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabbas.
Ko a wane shekara ne, a wani lokaci ne ajalin ta ya riske ta?
Ummul Mu'minin Safiya bintu Huyay, Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rasuwa a shekara ta 50 bayan hijira.
Na'am.
A lokacin mulkin Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Kuma ta rasu ne a garin Madina. A nan aka suturta ta, aka mata sallah, aka kuma binne ta a makabartar Baqi'a tare da sauran mata na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ya kara mata yadda ya kuma sada mu da ita a gidan aljanna tare da sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mu'minai da salihai baki ɗaya.
Amin. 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 To baya ga wannan, ko akwai wasu hadisai ita ma kamar da aka rawaito daga wurinta wanda take rawaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Tabbas an rawaito hadisai da ɗan dama a wajenta. Bukhari da Muslim sun rawaito wasu ɓangare na waɗannan hadisan. Kuma cikin almajiranta akwai irin su bijimin malamin nan Zainul Abidin kenan, wato Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib.
Ali ibn Hussein. Na'am.
Haka da kuma sauran wasu wanda manya ne a cikin malaman ilimi wanda suka karɓi wato hadisi a gunta.
Na'am.
Wannan abin da ya shafi wannan ta kenan.
To alhamdulillah, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara daraja da ɗaukaka ga wannan uwa tamu mai albarka. Kuma kamar yadda kai addu'a wani Abdurrahman, nima ina sake maimaita, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu da wannan uwa tamu, ya haɗa fuskokinmu da ita a gidan aljanna.
Amin. Amin, amin.
Sakamakon santa da ƙaunarta da muke yi. Kamar yadda akwai yaushe muke faɗa, waɗannan bayan Allah sun riga sun yi nisa, sun yi gaba.
Amin, amin. Tabbas.
Mu ba mu isa mu aikata irin abin da suka aikata ba. To amma sakamakon son su da ƙaunarsu da muke yi, muna fatan muna tawassuli da wannan so da ƙaunarsu da muke zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, muna fatan ya haɗa mu da su a gidan aljanna baki ɗaya.
Amin, amin. Amin.
Kai tsaye, tunda da sauran lokaci, kusan za mu tsallaka zuwa ga mutum ta ƙarshe daga cikin jerin waɗannan iyaye na muminai matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu tsallaka zuwa ga ummuna Ummu Habiba, wato Ramla kenan, binta Abi Sufyan radiyallahu anha, don mu ji ita ma irin nata tarihin da kuma irin falala da take da shi da kuma irin gudunmawa da ta bayar ga wannan addini na musulunci. Kai tsaye za mu fara da cikakken sunanta ita ma da nasabarta kamar yadda dai muka saba.
Ummu Habiba sunanta kamar yadda kar ka ka gabatar Ramlatu bint Abi Sufyan. Shi kuma Abu Sufyan asalin sunan shi ne Sakhr ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams. Wannan shi ne cikakken wato sunanta.
Na'am.
Ta fito ne daga kabilar Banu Umayya. Banu Umayya kuma jikoki ne ga Umayya ibn Abd Shams.
Na'am.
Shi kuma Abd Shams dan uwa ne ga Hashim, kakan mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Kaga kenan tana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a mahaifin Abd Shams da Hashim kenan. Ma'ana suna haɗuwa a Abdu Manaf, Abdu Manaf kenan yayi.
Abu Manaf kenan, na'am.
Saboda haka ita ma tana cikin Bani Abdu Manaf, kuma tana cikin makusanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga Banu Abdu Manaf akwai lokacin da suke curewa kaga sun zama abu ɗaya, suna kuma a matsayin abu ɗaya kamar wata kabila ɗaya.
Na'am.
To ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam duka min Bani Abdu Manaf ne. Sannan kuma ta fi kowa kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɓangaren wato mahaifa maza kenan. In muka duba kowace cikin mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɓangaren mahaifanta maza, za mu ga ba wacce take kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar ta.
Kamar tana.
Ita ce kaɗai take cikin Banu Abdu Manaf, da sauran ba sa cikin Banu Abdu Manaf. Sai Khadija take biyo bayanta, tana cikin Banu Qusay, haka ne da sauransu. Wannan abin da ya shafi
Nasabar ta kenan.
nasabar ta kenan.
Na'am.
Kuma mun riga mun san Banu Umayya tun a jahiliya, wato suna da matsayi sosai a cikin garin Makka.
Ƙwarai.
Balma su ne masu munafasa da Banu Hashim wajen jan ragamar ƙabilar Qurayshawa. Kuma da yawa ma daga cikin wato manyan kwamandojin ƙabilar Qurayshawa za ka samu duk daga Banu Umayya ne.
Na'am.
Wanda wannan yana nuna mai girman wato da kuma matsayin da ita ƙabilar take da shi. Wani abin da ya shafi
Kuma ga shi kanshi ma mahaifinta matsayin shi a cikin Banu Umayya, na'am.
a cikin Qurayshawa. Matsayin Banu Umayya a Qurayshawa gaba ɗaya ya kai lokacin da ya zama kusan kamar shine ma babban kwamandan su, babban shugaba.
Na'am. Na'am.
Duk wani abin da za a yanke shi yake yankewa. Wannan duk yana ƙara fito da darajar da take da shi.
To baya ga wannan, Malam Abdulrahman, kamar dai yadda muka saba, mukan so mu ji ko akwai alkunya ko laƙabi da waɗannan uwaye namu suke da shi.
Ummu Habiba ta fi shahara ma dama da alkunyarta.
Na'am, gaskiya ne.
Ummu Habiba, wanda sunanta ma ba kusan da yawa mutane ba su sani
Gaskiya ne, ta fi shahara da alkunyarta sama da asalin sunanta.
Asalin sunanta, eh. Zaka alkunyarta ita ce Ummu Habiba.
To alhamdulillah. To baya ga haka sai batun abin da ya shafi yanayin tasowar ta ita ma, da irin rayuwar da ta yi, da irin kuma yadda ta tashi a gaban iyayenta.
Yanayin tasowarta wannan shi ma wato abu ne da wato mai kusan ce kamar duk bayanan da muka yi a baya.
Na'am.
In ka duba gidan zaka ga gida ne na sosai a standard ɗin da Larabawa suke bi wajen tarbiyyar 'ya'ya da kuma kula da 'ya'ya. Aka samu gida ne da yarinya ta samu cikakkiyar tarbiyya a cikin shi.
Na'am.
Sannan kuma ka duba ko ta ɓangaren mahaifiyarta, kaga ai mahaifiyarta 'yar uwar mahaifin annabi, mahaifiyarta 'yar uwar mahaifin wato Sayyidina Uthman ne.
Na'am.
Wanda kaga duk ya nuna kyan Tsatson da suka fito da kuma darajar da wannan tsatson yake da shi.
irin tsatson da suka fito.
A wani abin da ya shafi tashin ta kenan. Game da kuma abin da ya shafi bayan ta girma aka rasa wasu aurenta, ta auri wato Ubaidullah ibn Jahsh, kamar yadda ya dan gabata ba mun dan yi magana akan wannan. Shi Ubaidullah ibn Jahsh a taƙaice, kamar yadda ya gabata, halifi ne na wannan kabilar tasu. Ana ya fito ne daga wata kabila daban ya shigo garin Makka, ko kuma kakannin shi suka shigo garin Makka, suka kulla kawance da wata kabila, suka zama kaman wasu daga cikin wannan kabilar.
Na'am.
To ita wannan bawan Allah ta aura, Ubaidullah bin Jahsh, shi ne mijin da ta aura kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To kenan ita tana daga cikin waɗanda suka musulunta ita ma da farko kenan tun kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas tana cikin wanda suka musulunta tun farko. Tun nan ka duba za ka ga Ubaidullah bin Jahsh din da ita suna cikin wanda suka yi hijira ta biyu zuwa garin Habasha.
Na'am.
Lokacin da tsanani ya yi wa mutanen garin Makka tsanani, ko kuma in ce tsanani ya yi wa musulmi tsanani a garin Makka, babu mataimaki, babu wannan a ta abin da kabila take dan taimakawa ta yi ba da kariya, ta janye duk wannan kariyar. Ya zama ba wata kariyar da aka samu, dole dai ka fita wani waje. To da ita da mijinta suna cikin wanda suka fita suka tafi garin Sham ko kuma garin Habasha, wanda kuma suka samu irin wannan ba kowa wani illa wanda suke farko farkon wato karɓar musulunci.
To alhamdulillah, ina ga mana Abdulrahman, kafin mu tsallaka zuwa gaba ta gaba, za mu dan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu dan dakata kaɗan mu je gajeren hutu na rabin lokaci don kuma ku samu kuɗan miƙe ƙafa, ku sha ruwa, sannan daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Saboda haka kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, muna dawowa ba da jimawa ba insha Allah.